أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina yi wa 'yan uwa masu albarka fata alkhairi. Ubangiji Allah ya ƙare mu da lafiya, marasa lafiyan mu Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba su lafiya. Allah ya zauna mana da ƙasar mu lafiya da arziki. 'Yan uwa masu albarka, kamar ko da yaushe, kamar kullum, sunana Shafi'u Sani Garba. Ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam. 'Yan uwa masu albarka, kar ku manta ku mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa, ku yi liking da share. Insha Allah za ku riƙa samun sabbin shirye-shiryenmu masu albarka. Domin ƙarin bayani ko kuma address ɗinmu, wato muna nan kasuwar Tarauni, jikin Marsa Store, kusa da Laila Store. Insha Allah za ku same mu, mutum ya zo ya yi bayani akan matsalar duk abin da ke damunsa. Insha Allah za a ba shi shawarwari kuma za a ba shi magani daidai da matsalarsa. Ko kuma ya tuntuɓe mu ta wannan lambar, wato 080 38 95 74 88. 'Yan uwa, satin da ya gabata mun yi magana akan sanyi. Na yi bayani akan abin da ya shafi sanyi, matsalolin sanyi, matsalolin sanyi, alamomin sanyi, abubuwan da sanyi ke haddasawa. Na yi bayani kuma na ba da magani abin da ya shafi maza. 'Yan uwa, kamar yadda nake maku bayani ko da yaushe, wannan maudu'i da muka ɗauko, mun ɗauko ne saboda ku, saboda matsaloli da suke damun al'umma da yawa. Allah Subhanahu wa Ta'ala, muna roƙon ka da sunayenka tsarkaka. Wannan aiki da muka ɗauko, Allah sa muna yi saboda zatinka, sannan kuma duk wanda ya gani ya yi sharing zuwa 'yan uwa masu albarka domin su ma su faɗaka. A yau, 'yan uwa masu albarka, wannan fili mai albarka zai bayani akan matsalar sanyi dai, saboda sanyi yana da matsaloli da yawa. 'Yan uwa da yawa, musamman iyaye mata, ba su san illar sanyi ga yara ba. A gaskiya tun yarinya na ƙarama sanyi yake shiga jikinta. Wasu za su ce, ta yaya sanyi zai shiga jikin mace? Gaskiya tun lokacin da aka haifi mace, misali, kina da yarinya ƙarama kina sa mata pampers, ko kina da yaro ƙarami kina sa masa pampers. Dan da namiji da mace duk abu ɗaya ne. Zai yi kashi ko za ta yi kashi, da fitsari duk zai haɗe. Kowa ya san duk wanda zai yi kashi dole fitsari zai biyo baya. Wani lokacin fitsari zai fara sannan sai kashi. To ya haɗe, wani za a kwana da wannan pampers, wani kuma za a wuni da shi. Maimakon kuma idan an tashi a fara wanke gaban mace ko azzakarin namiji in yaro ne ƙarami, to sai ga an haɗa wai gaba da baya an wanke. Wannan kuma kuskure ne. To tun daga nan, 'yan uwa masu albarka, sanyi yake shigar me? Yake shigar mace. Matsalar sanyi, illolin sanyi suna da matuƙar tasiri. To haka yarinyar nan za ta tashi daga me? Tun daga wannan lokaci za ta tashi ana haɗa gaba da baya ana mata tsarki, ta taso firamare, islamiyya, sakandare, wata higher institution, wata har jami'an Allah ya yassare. Duk ana cikin wannan matsalar. Haka shi ma ɗa namiji, shi ne za a ga yawanci yara ƙanana, sai ga yaro ya wuce ya kai shekara nawa yana fitsarin kwance. Wanda kuma wannan adiyan ba haka ba ne. Sau da yawa ana samun wannan matsalar, amma asalin gaskiya ba ita ba ce, ba wai cewa a'a mutum ko aljani ko ba wani zancen aljani ko wani abu. Wannan matsalar ba komai yake haddasa ta ba illa sanyi. Na'am. To tun daga wannan lokacin, 'yan uwa masu albarka, za a samu wannan matsalar a jikin yara. Haka yarinya za ta taso har ta gama girmanta ta zo ta yi aure. Kuma abin haushi, abin takaici a wajen musamman iyayenmu mata, Saboda dole za a yi wa iyaye maza uzuri, ba san wannan abubuwan ba. Amma iyaye mata, 'ya'yansu mata ai kusan za a ce ƙawayensu ne. Ya kamata in ma ba za ki ko ba, ya kamata ki yi wa yarinyarki interview, ki yi mata interview cewa akwai alamomi kaza kaza. Yaya yanayin al'adarki take? Ya yanayin zuwan jinin hailarki yake? Ya kuma yanayin yawan ciwon cikinki? Ya kuma yanayin fitsarinki? Kina jin wani nau'i na kala ko ya canza kala? Ko kuma a'a, yaya gashi kina cin mai kyau, kina shan mai kyau, amma menene kullum a rame kike, kuma kina da ƙiba, ƙiba kuma ta wuce tunani. Duk sanyi yana haddasa wannan. Sannan kuma 'yan uwa masu albarka, ina jan hankali, wallahi wannan fulawar ba ita ce ahammu ga 'yan uwa ba. Wallahi wannan lallen da muka yar na gargajiya, wallahi summa tallahi yana da matuƙar tasiri, matuƙar amfani. In kun duba za ku ga yawanci musamman mutanen Sudan, musamman mutanen Sudan, in dai 'yar asalin Sudan ce, ba za ki same ta da sanyi ba, saboda sun yi imani da wannan lallen. Za ki ga suna amfani da mai lalle, suna ƙunshi da sauransu. To wannan ƙunshi yana da matuƙar amfani, amma sai ga mace tana yawo ba takalma a tsakar gida, ko tayil ne ko waye ne, to sanyi ta ƙasa ma yana shigar mace. To ya kamata a ce yayin da 'yarki ta kai wannan munzalin ta fara hankali, ki mata bayani, ki interview da ita, akwai alama kaza, akwai kaza, akwai kaza. To in Allah za a iya samun wani abu daga ciki. To amma abin haushi, abin takaici, sai ya ga an haɗa dilka, an yi waye, an je an yi kwalliya, an yi waye. Duk wannan abubuwan matsala ne in dai har mace tana da wannan matsala. Wallahi duk abin da 'yan uwa masu albarka, iyayenmu mata, duk abin da za ku ba 'ya'yanku, abin da ya shafi wai ƙara ni'ima ko wani abu, wallahi ba abin da zai yi. Shine za a ga cewa an yi aure, an yi soyayya, an yi komai, amma kuma a ƙarshe an zo me, an samu matsala. To ba komai ba ne ya janyo wannan, rashin tsayawa a bi abu cikin tsari. Sanyi yana da matuƙar illa. Hasali ma a ƙarshe ma yana hana haihuwa. Ina fatan 'yan uwa masu albarka za su fahimta kuma za su gane yana hana haihuwa. Dan likitoci sun tabbatar da haka, domin yana ce take zuwa ta rufe mai gaban mace. Kuma sau da yawa za ga mata ba sa iya tantance ni'imar da Allah ya yi musu da kuma ta cuta. Sai ga mace tana ganin wani ruwa a jikinta, wai sai ta ɗauka cewa ita lafiyar ta ƙalau. Ba haka ba ne. Sanyi yana da illoli da yawa. 'Yan uwa masu albarka, wannan shine a taƙaice abubuwan da zan yi bayani akan abin da ya shafi wato matsalar sanyi. Sanyi kuma tun yana, sanyi yana da illoli da yawa. Kuma sanyi tun daga yarinya, tun tana ƙarama, tun tana jinjira, sanyi yake shiga jikinta. Ba wai ki ɗau ruwan sanyi ki bata ba, a'a. Bayan da na yi a farko nan, wannan pampers ɗin, tun daga nan yarinya take samun wannan kanta a cikin wannan abu. Kuskure ne kuma 'yan uwa masu albarka, ko ke ko ɗanki ko 'yarki, ki riƙa masu tsarki da ruwan sanyi. Lallai ruwan ɗumi za ki samu kina yi masu, kina kuma yi wa kanki. Wannan shine a taƙaice abin da ya kamata na yi bayani akan illolin wannan sanyi. 'Yan uwa masu albarka, kafin na ba da magani na sha, ga wannan, ki riƙe wannan sirri, don abubuwa ne, ganyayyaki ne sama da guda 30, sama da guda 30 wanda na tattara su, aka niƙa su, aka mai da su gari. Ba sha ake ba, 'yan uwa masu albarka, ba a sha. Za ki samo tafasasshen ruwan zafi cikin babban kofi ko jug ɗaya, sai ki ɗebi wannan garin maganin. Kun gan shi? Wannan garin maganin za a ɗebi cikin babban cokali ɗaya, sai a zuba shi a cikin wannan tafasasshen ruwan zafin. Sai ki ɗan juya shi, sai ki bar shi sai ya ɗan sha iska kaɗan, sai ki zauna. Haka ma idan yarinyar ki ƙarama ce, za ki ɗiba shi ma yadda ki ita ma ta yi, sai ta samu kamar minti 5 zuwa minti 10 ko 15, ko ki ko ita, sannan a fita. Kuma idan an fita, 'yan uwa masu albarka, ba wai ruwa za a samu a wanke a yi tsarki ba, a'a, za ki ɗan samu ɗan tsumma haka ki ɗan goggoge wannan Danshi danshin ruwan da ya taɓa maki cinyoyinki. Wannan shine a taƙaice abin da ya kamata a yi. Za ki haka safe da yamma, to in Allah da duk wata bacteria, duk wani disease, duk wani sanyi da yake cikin kogon al'aurarki, bi'iznillahi zai fita. Idan kuma 'ya'ya maza ne, yara ƙanana, su kuma za a tafasa shi a zuba shi a wata buta a gefe, ana yin kama ruwa da shi. Duk lokacin da za a kama yaro ruwa da shi, in namiji ne sai a ɗan sa ruwan ɗumi haka, sai a je a kama. Sau da yawa za ku ga cewa yara sun kai shekara 17, 18, wani 20 ma yana fitsarin kwance. Wallahi ba wani zancen aljani ko wani abu, illa kawai sai a ta laƙawa aljani, a ce aljani ne ko waye ne, babu wannan. Ba komai ba ne, sanyi ne, kuma sanyin nan tun yana ƙarami, tun yana jinjiri wannan sanyi ya riga ya shiga jikinsa. Ina fata an gane. Wannan shine a taƙaice. Za ki haka safe da yamma, safe da yamma har tsawon kwana 30 za ki babu fashi. In Allah da duk wata matsala da take cikin gabanki, bi'iznillahi ta'ala za ta fita. 'Yan uwa masu albarka, sai abin da ya shafi na sha. Abin da ya shafi na sha, za ki samu abubuwa guda 10. Abubuwa guda 10 za a haɗa su. Abu na farko, a samu hulba cokali 3, habbar rashad cokali 3, maramiya cokali 3, khazami cokali 3, habbatu sauda cokali 3, kutsul hindil bahari cokali 3, ganyen magarya in an daka shi mai kyau a ɗibi cokali 3, jauzu ɗibbi cokali 2, an fahimta, yansun cokali 2, sannan kuma sai zuma. Wa'innan 'yan uwa masu albarka za a haɗa su gu ɗaya. Abubuwa taran za ki haɗa su, ki niƙa su. Akwai waɗanda ba mu da su kwata-kwata a nan, akwai wanda kuma za mu iya samu. Amma waɗanda ma za a samu a nan, 'yan uwa masu albarka, a riƙa sanin ina za a je a siya, domin gaskiya 'yan uwa suna yin miss wa'innan abubuwan daga waje su, kuma gaskiya suna da tsada. Don haka a shawarce ki san ina za ki je ki siya, kuma in za ki siya ki sai ƙwayar abun sai ki daka ko ka daka. Idan aka niƙa su ko aka daka su a turmi mai kyau sai a tankaɗe. Hanyar amfani da shi guda biyu ce, in ma dai garin in an haɗa shi sai a samu lita 1.5 na zuma a zuba a kwaɓa shi. Da safe kafin a ci komai, idan yarinyar ki ƙarama, ba wai sai yaro, dan yaro bai abin nan, kullum za ka ji yaro yana cewa cikinsa na ciwo ko cikinsa ya ƙulle da sauransu. A'a, ba wai normal ba ne a ce basir ko rana, ba wannan matsala ce ta sanyi wanda da yawa mutane ba su sani ba. To don haka da safe kafin ya ci komi, ki ɗebi ƙaramin cokali ɗaya ya sha, a bashi ya sha, ko namiji ko mace, ya ci abinci kamar kafin da minti 30. Idan ba zai iya ba, to babu laifi in ya ci abinci ya tsarga masa sai a bashi. Safe haka, rana haka, dare haka, har tsawon sati 2, ko namiji ko mace, yara ƙanana, ɗan shekara 2, 3 zuwa shekara 5, 6, ƙaramin cokali. Idan kuma ya kai ko ta kai shekara 10 zuwa 15 sama, babban cokali dai sau uku a rana, ko kafin a ci abinci ko kuma bayan an ci abinci. Ina fata an gane. Haka za a yi, 'yan uwa masu albarka, shi ma har tsawon wata ɗaya babu fashi. In Allah da duk wata matsala ta sanyi, bi'iznillahi za a kau da ita. 'Yan uwa masu albarka, a daina zargin aljani, a riƙa cewa aljani. Za ku ga wani lokacin yaro kansa na yawan ciwo, ko nan ƙasan, ko ƙeyarsa, ko kuma bayan kunninsa, ko ƙasan idonsa yana ciwo ko da sauransu. Ba komai ba ne, ko ka ji wani lokacin fitsarinsa yana zafi ko yana canza kala, a ce shawara, babu wata shawara, sanyi ne. Kuma wannan sanyin tun yana ƙarami, ko namiji ko mace, ƙanana, tun suna ƙanƙana suke haɗuwa da wannan matsala ta sanyi. Wannan, 'yan uwa masu albarka, a mana addu'a, shine wannan ƙarshen darasi abin da ya shafi matsalar sanyi ga yara. 'Yan uwa masu albarka, wannan maudu'in yana da matuƙar muhimmanci. Lallai duk wanda ya samu ya ƙoƙari ya taimaka ya tura, domin me? 'Yan uwa masu albarka su ƙaru da wannan ilimi da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da mu. Ga waɗanda ba za su iya haɗawa ba, ko wannan, ku yi haƙuri, abin da ya sa ban faɗi wannan ba, gaskiya babu lokaci, amma abubuwa na haɗa sama da 20 zuwa 25.
Ganyayyaki ne masu tsada, su za a haɗa su gu ɗaya a riƙa ɗiban cokali ɗaya da safe a zuba a ruwan zafi. In babba ne zai zauna, in yaro ne ƙarami shi ma dai zai zauna, a samu minti 5 zuwa minti 10 a fita safe da dare, safe da yamma. Ina fata an gane. In namiji ne shi ma za a iya zaunar da shi a ciki, kuma za a iya zuba, tafasa ruwan zafi, a ɗibi maganin a zuba, sannan a riƙa kawo masa ruwa da shi. Ko duk lokacin da zai yi fitsari a kula da shi. Amma in so samu ne, tunda namiji ne, za a iya kawo masa ruwa da shi, ba laifi. Wannan shine dai a taƙaice, 'yan uwa masu albarka. Kar a manta a mana subscribe, sannan kuma a danna mana ƙararrawar sanarwa, a yi liking da share. Insha Allah za ku riƙa samun sabbin shirye-shiryenmu masu albarka bi iznillahi ta'ala. Domin ƙarin bayani za ku tuntuɓe mu ta wannan nambar 08038957488, ko kuma ku neme mu ta wannan WhatsApp number 09061176153. Wannan ita ce ta WhatsApp. Ko kuma wanda ba zai iya haɗa wannan maganin ba, insha Allah in ya zo zan yi bayani abin da ke damunsa, za mu ba shi magani daidai da matsalar da take damunsa. Ga masu neman inda muke, muna nan Kano State, Tarauni Local Government, kasuwar Tarauni Market. Wannan shine a taƙaice. Kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sale Garba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.